Yana da shekara 67. Malamai manya suka yi masa wanka. Daga ciki akwai Alhafiz Abul Hajjaj al-Mizzi cikin wanda suka yi masa wanka. An masa sallah hasa uku. Aka yi masa sallah a cikin ganuwar inda yake. Bayan an abin an yi sallah a zahar, wani daga cikin alƙalai, abin wannan cikin malaman Hanabila, Muhammad ibn Tammam as-Salihi, ya ja mutane aka yi masa sallah bayan sallah azhar. Sannan aka fito da gawarsa aka aje ta a nan masallacin Aljami'ul Umawi. Mutane suna gadi saboda yawan jama'a. A nan cikin masallacin bayan sallah azhar nan ma aka sake masa sallah, wanda Alauddin al-Kharrat shi ya jagoranci sallar. Mutane suka yi yawa da fifi, kasuwanni aka cika da mutane. Nan ma aka yi masa sallah, wanda ɗan uwansa shi ya jagoranci sallar, Abdurrahman. Sannan aka ɗau jana'izarsa cikin dandazon jama'a aka je aka binne shi a kusa da lokacin sallar la'asar. An kaddara mutanen da suka zo gurin, maza an kaddara da wajen mutum 200,000. Wannan a Dimash gari ne, ƙaramin gari, ka isa duk garin. Sannan mata 15,000 har a kaman saman gida. To wannan da a ce gari ne irin Bagadaza a yawan jama'a, to adadin wannan kamar mutanen gari ne duka suka dan an ce mutum uku ne suka yi fitowa, su ma suna tsoron jama'a saboda an san su sun yi kaurin suna wajen nuna wa Ibnu Taymiyya tsana. In suka fito wasu za su yi kulikulin kubura da su, saboda haka sai suka yi zaman su. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa da babu wani abu da yake nuna imama wannan mutum, cewa wannan mutum imam ne, sai jana'izarsa da ya ishe shi alfahari, ya isa ya zama abin nan, ya zama imam. So Ibn Taymiyya wannan a taƙaice shine Ibn Taymiyya. Insha Allah darasi na gaba za mu shiga wani littafi na shi na Al-Furqan bain al-haqq wal butlan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya ba mu. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن باطل كان زهوقا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A taken wannan raddi shine, da farko dai raddi ne a dunkule guda biyu, amma duk suna ɗauke da abu guda ɗaya. Na farko, kun ji bayanan da shi shehu malami al-doktor al-allama al-fahama al-darraj, eh? Girman kujeranka man sani rijiyar lemo yayi gama maulidin shehinsa wanda su ne a matsayin annabinsu yake, Ibnu Taymiyyah al-Harrani, a daidai lokacin da muke maulidin manzala sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yake yin maulidin shehinsa a Ibnu Taymiyyah al-Harra'i. Kuma a wani kilik din ma ya ce shi ma Ibnu Taymiyyah an haife shi ne Rabiul Awwal, a kwana 10 ko 11 ko 12 ga wata aka haife shi. Saboda haka kaga ya yi daidai da haifuwar manzon Allah, sai mu haɗa duka biyu gaba ɗaya. Mun ki mu haɗa, sai da yake shi ne annabinku, kaga kayi naka, mu kuma gashi muna yin na annabi mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan topic din ba shi bane, wannan dan gauraya ne. Yayi wani ha'inci ne da son zuciya a wannan ba da labarin na shehin nasa. Akwai wani mummunan abu da aka yi sai ya ɓoye saboda munafurci na ba wahabiya. Me yasa baka faɗa ba? To tunda baka faɗa ba, mu kuma za mu tono ta. Sannan na biyu, raddi ne kuma the same thing a guri ɗayan ne zuwa ga Lawan Triumph. Kuma Allah zai kai ka inda za ka zo kan wannan bayanin.
Shehin malami mai fasara al'ukudu durriya, kai ma za ka zo. Malami Zariya nan na manta sunansa, wanda ya ɗauko ruwan gidan Shehu Tijjani, rijiyar Shehu Tijjani, ya yi maganganu a kai. To shi ma za mu zo mu ba da amsala saboda mu gane munafurcin wayan nan. Yawa, da farko dai shi shehul malami al'allama, za mu dawo da kai baya, ka kamo tarihin Ibnu Taimiyya har ka zo wajen mutuwansa. Da aka zo wajen mutuwan sai ka ɓoye, don har ka faɗi wanda suka yi masa wanka, kuma ka faɗi wanda suka yi masa sallah, sannan ka faɗi adadin ma maza da mata wanda suka yi masa sallah. To me yasa baka faɗi abin da ya faru a ranan lokacin da ya mutu kafin a yi masa wanka ba, da kuma aka yi masa wankan, abin da aka yi kafin a yi masa sallah, me yasa baka faɗa ba? Kuma abu ne ya shahara a duniya. Gashi nan wannan al'ukudu durriya ne, gashi nan wannan Bidaya wan Nihaya ne na ibu. Wayannan guda biyu almajiran Ibnu Taimiyya ne, duk sun faɗa abin da ya faru ran da aka ya mutu kafin a yi masa wankan da yadda aka yi masa wankan. Kun ji ma fa Ibnu Taimiyya har so uku ana yi masa sallah, da bakinsa ya faɗa, so uku ana yi masa sallah. Shehu zaman. To qala Shehu Allamaddin wa fi lailatul isnaini li 20 min zilqada min sanati 728 tawaffa shaykhul islam, توفى شيخ الإمام العلامة الفقيه الحافظ الزاهد القدوة شيخ الإسلام تقي الدين أبو العباس أحمد ابن شيخنا إمام المفتي شهاب الدين أبي المحاسن عبد الحليم بن شيخ الإمام شيخ الإسلام مجدد الدين أبي البركات عبد السلام بن عبد الله بن أبي القاسم بن محمد بن تيمية الحرائي ثم الدمشقي بقلعته دمشق التي كان محبوسا فيها. Shi Ibn Taymiyyah kamar yadda kowa ya sani, saboda rigimansa da bala'insa da masifarsa da kiyayyarsa ga annabi da janibin manzon Allah, inda ka san akuya yau a ɗaure shi, gobe a ɗaure shi, jibi a ɗaure shi, shekara haka hatta dai ƙarshe a firzin ya mutu. Kuma duk irin su'ul adab da yake wa manzon Allah ne da janibin manzon Allah, in ya faɗi wani magana ta tabargaza sai a kama shi a ɗaure shi, a zo a roka a roka a yi masa afuwa, ko kuma ya ci adadin abin da aka yi masa, in ya fito sai ya sake yin tabargazan a sake rufe shi. To a wannan halin ne har ya zo ya mutu a cikin prison. To wa hadara jama'a, yanzu Ibnu Taymiyya ya mutu, da ya mutu ga abin da aka fara yi, Malam Sani, wannan ha'inci ne, wannan rashin amana ne na ilimi. Amana ta ilimi, duk abin da aka rubuta idan ka zo sai ka faɗa shi, wannan shine amana ta ilimi. Yanzu raddin da na yi wa me sunan shi Daurawa akan Salatul Fati, sai da na karanto abin da Shehu Tijjani ya faɗa daga farko har ƙarshe, sannan tukunna na zo na ɗaura, na yi bina'i, na yi raddi. Wannan shine amana ta ilimi. To ya wannan zai zama jagora? To gashi nan mutane suka taru a prison. Wazina lahum fil duhuli, sai aka yi musu izini su shiga, tunda ya mutu su je su ɗauki gawansu. Wa jalasa jama'atun qabla al-gusuli, sai wasu jama'a suka zauna kafin a yi masa wankan gawan. Suka zo almajiransa suka zo suka taru suka kewaye shi, wa qarra'ul qur'ana, sai suka karanta masa alqur'ani. Kai kuma ka ce idan ka mutum ya yi sabon gida ma bidi'a ne a zo a karanta alqur'ani mai girma. Ban sani, ban sani, ban sani. A dawo har tafarkin Allah. Shekaru ya tafi ba, shekaru ya tafi, a tuba.
To gashi abin da aka yi wa malaminku da ya mutu, farkon abin da aka yi kuma almajiransa dab suka zo suka kewaye shi, wa qarra'ul qur'ana, suka karanta masa alqur'ani. Ina aya ko hadisi idan mutum ya mutu a zo a kewaye shi a karanta alqur'ani? Ku da a akidar ku babu sadakan 3, babu sadakan 7, babu na 40. Kai a akidar kuma ba za a yi wa mamaci ma addu'a ba ko a kabarin. Sannan kai a akidarka Kur'ani ma ko mutum ya yi sabon gida ba za a karanta ba. To ga abin da ya faru, ka ɓoye shi, mu kuma mun fito da shi. Rashin amana na ilimi. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi tabarrukin ganinsa. Ganinsa ma albarka ne. Ganin Ibnu Taymiyya albarka ne. Suka zo suka buɗe shi, suka kalle shi, suka gan shi, suka nemi albarkansa. Ganin Ibnu Taymiyya albarka ne, suka nemi albarkan ganinsa. Ba su saya a nan ba, ba su saya a nan ba. Man Sani, ko ma ka sake karantawa, in ba haka ba baka sauke hakki ba, sai Allah ya tambaye ka a ranar kiyama. Ka ɓoye ilimi, wannan munafurci ne. Wa takbilihi, suka dinga subbanta sa, ko ina jikinsa suka dinga sumbatan jikin gawa, jikin gawa, jikin gawa suka dinga sumbata, suka dinga sumbatan gawan Ibnu Taymiyya. To ga abu mafi muni, summan sarafu, sai suka tashi suka wase. Wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna misla zalika summan sarafna. Sai mata su ma suka shigo suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya, wa qarra'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani, suka wa tabarraku bi ru'yatihi, sun nemi albarkan ganinsa, wa takbirihi, da kuma sumbatonsa. Mata suka dinga sumbaton gawan Ibnu Taymiyya. An sani me yasa ba karanta wannan din ba? Me yasa? Me dalili? Man Sani, me dalili? Ha'inci ne? In kuma ka yi masa ne don kara, to me yasa ba za ku yi wa sauran malaman kara ba? Abin da kuka gani na wani abu na guluwi a wani malami, yadda ka ɓoye na malaminka sai ka ɓoye na sauran. Kaga ina adalci? Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma Allah ya ce fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ko malaminka ne abin da aka yi ba daidai ba a wajen, sai ka fito ka fara, tunda an rubuta a littafi sama da shekara 700. Na sa za ka ɓoye. To mata suka shigo suka karanta alkur'ani. Bayan sun karanta alkur'ani suka nemi albarkan ganinsa, sannan kuma suka dinga sumbatonsa. To mu je gaba. Kamar yadda ya faɗa, wa hadaraha nisa'u kasirun bi haizu uzunna bi 15,000. Mata da suka halarci me sunan shi jana'izan Ibnu Taymiyya ya wuce 15,000. Ni abin tambaya ma, waya je ya irga? Makaryata, waya irga? Maza kuma fazaru bi 60,000 wa aksar ila 200,000. Ya fi 60,000 zuwa har 200,000. Ina za a samu mutane 200,000 a garin ba lokacin, banda karya a kangama? Amma kun iya kambama malamin mutumin da ma ya mutu saboda wulakanci a prison. To mu je ma an je. To me yasa man Sani na biyu nan kuma shi ma baka faɗa ba? Da aka yi masa wankan, me ya faru da ruwan wankan gawansa? Shine mahallu sha'id. Wancan karatun alkur'ani da aka yi da ganin neman albarkacinsa da sumbatonsa da maza da mata suka yi, da kuma da suka yi masa wancan kafin a yi wankan, da aka yi wankan shi ma ga abin da ya faru, shi ma man Sani me yasa baka faɗa ba? Wa shuriba jama'atun alma'a allazi fudila min gusulihi, ruwan da ya rage na wankan gawansa, almajiran Ibnu Taimiyya shehinai suka dinga suka ɗauka suka sha ruwan wankan gawan Ibnu Taimiyya, shanyewa akai. Ruwan wankan Ibnu Taimiyya da ya rage suka ɗauka suka sha. Man Sani me yasa baka bari nan ba? Kuma Ibnu Kasir ya kawo, ka san dai baka kai shi sanin Ibnu Taimiyya ba, ya kawo a cikin littafinsa wannan abin ya faru. Ibnu Abdulhadi almajirinsa ne ya rubuta a cikin Al'uqudu Durriya. Kuma ka karanta har wanda suka yi masa sallah, ka faɗi wanda suka yi masa wanka. To me yasa baka faɗi abinda aka yi kafin a yi masa wanka da abin da ya faru bayan wankan? Ka sallake su. Dawo ka karanta, ka dawo ka karanta malam. In ba ka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, kai ha'inci, kai ha'ini ne, kai ha'ini ne. Saboda haka wanda suka jama'a dondozo suka dinga shan ruwan wankan gawan Ibnu Taimiyya. Wakta sama jama'atun baqiyatu sidri allazi gusila bihi. Wasu jama'a da ba su samu ruwan sun sha ba, magaryan da suka aka cuccu da gawan Ibnu Taimiyya da shi, shi ma suka cinye, suka cinye. Man Sani, ka ɓoye ilimi. Wani ai duk da kwaka ne na Ibnu Taimiyya, ai duk karamansa ne, ai duk sai ka faɗa, ai babban mutum ne Ibnu Taimiyya. An sha ruwan wankan gawansa, an sumbace shi, an karanta masa Alkur'ani, maza sun shiga sun karanta masa Alkur'ani, sun nemi albarkan ganinsa, sun sumbace shi, mata sun shiga sun yi haka. Ƙarshe da aka yi wanka, ruwan wankan ɗaukewa suka yi suka sha. An Sani, ya sa baka faɗi wannan karatun ba, baka gaya wa almajiranka da bakinka ga abin da ya faru ba? Kuma almajiranka nan za su iya su je su buɗe wannan littafin, za su gani su ma. Man Sani, ha'inci ba shi da kyau, haramun ne wannan, ɓoye ilimi ne. Kuma wallahi tallahi ka san da haka, an yi hakan, ka san da haka. To wakta sama jama'atun baqiyatu sadri allazi gusila bihi, magaryan da aka cuccu da gawan Ibnu Taimiyya. Ta ina ga kazaman mutane su ma suka shanye, suka cinye rumus. Wakila inna tagiyata allati kanat ala ra'sihi dab'in fiha 500 dirhamin. Hulan da yake kan Ibnu Taimiyya, aka yi shela waye ne zai yake so albarka na Ibnu Taimiyya, ga hulansa, sai aka sayar da shi dirham 500. Wani katon banza mai kuɗin banza sai ya saye shi dirham, hula ba hula. To wakila inna haita allazi fihi zambaka allazi kana fi unukihi bi sababil qamli dafa fiha 150 dirhaman. Akwai wani abu a wuyan Ibnu Taimiyya na soson, yana saboda yana soson jikinsa da shi, yana soson jikinsa da shi saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taimiyya. Gashi nan malam, kar ku ji haushi na, wallahi haka suka rubuta. Gashi nan, bisababil qamli, saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taimiyya. Yanzu wannan kazamin fa shi aka sha ruwansa, ruwan wankansa, saboda yawan kwarkwata da yake jikin Ibnu Taimiyya. Hatta yana da abun sosa, ba zai iya ya so, ya fi ƙarfin farcensa. Wai akwai wani abu da ya sa a wuyansa, kullum abun yana wuyansa kamar laya, da shi yake sosan jikinsa saboda yawan kwarkwata. Shi ma aka sayar da shi ba fi 150 dirhamin, dirhami 150 aka sayar da shi.
To, an sani a ji tsoron Allah. In za a yi karatu sai a bayyana duk abin da yake ciki. Saboda yanzu wannan mutum sai zo ya cewa mutane yanzu wannan Ibnu Taymiyyah a ce masa ahlus sunna, ta ina ya zama ahlus sunna? Yannan fa almajiransa na farko fa wanda suka zauna da shi, wanda ya karantar da su, wayannan fa su suka sha ruwan wankan gawansa. Ba wai mutaakhiri na mutane yanzu ba ne fa, a'a, wanda awwaluna sabiquna na farkon su suka shanye ruwan wankan gawansa, su suka zauna suka karanta alkur'ani akan gawansa, su suka nemi albarkan ganinsa, su suka dinga sumbatansa. Bai saya akan wayan nan ba, mata suka shigo su ma suka karanta alkur'ani, suka nemi albarkan ganinsa, suka dinga sumbatonsa. Sannan har yanzu bai saya ba, mutane da suka gama wankan gawansa suka ɗauki suka shanye ruwan wankan gawansa, suka cinye raguwar magaryan da aka cuccuɗe jikin Ibnu Taymiyyah. Wannan a ce musu ahlus sunna ta ina? How? Saboda sunna kawai ya zama shiririta. Wannan ya ce wannan, wannan ya ce wai wannan shi ne malaminsa, har yana ce wai ahlus sunna. A ina suka zama ahlus sunna? Ta ina? Manzala sallallahu alaihi wasallam ba a sha ruwan wankan gawansa ba. Wani kato ya mutu a cikin prison da datti da kazanta saboda mai yawan kwarkwata, har yana da abun soson kwarkwata musamman a jikinsa. Wannan kazamin aka ɗauki aka shanye ruwan wankan gawansa. Hulan da ko wanke ta baya yana kansa aka sayar da shi, wani katon banza ya saye shi. Shi wannan abun sosa kwarkwatan shi ma wani katon banza masiyaci ya siye shi. Yanzu inda aka ce wannan abun gashi ne na manzan Allah ko takalmi ne, akwai Abdul Wahab na ji shi, shi ma ina tafiya a kansa. Wai bai yadda akwai wani abu takalmi na manzan Allah ko hula na wai gida ma na manzan Allah duk kariya ne, ya tsitsi ne, ya zai ya ta zagi. Zan zo kansa shi ma. To dan girman Allah ina ilimin yake? To mun saki wannan yanzu mu dawo kan Lawan Triumph. Gashi kuma bayanansa idan muka ji a bisa al'adarmu sai mun sa mun tabbatar da maganan mutum sannan mu yi masa raddi. To ga shi ma abin da ya faɗa akan ruwan rijiyar da shehin malami ya ɗauko, bawan Allah mutumin Zaria, ga irin maganganun da ya faɗa. Shi ma idan muka sa nashi sai ya ji daga gare mu.
Shi yasa na ga wani matashi ya rubuta a Facebook. Yanzu wannan tabalmacin ku ɗauko duk kilif ɗinsa ku bi, ina aya ɗaya a ciki, ina hadisi ɗaya a ciki. Shi yasa na ga wani matashi ya rubuta a Facebook, ya ce wallahi abin da zai baka mamaki, in za ka yi shekara 1000 a gaban wannan ba za ka fahimci addini ba. In dai da wannan tatsuniyoyin ne da shiriritar ba za ka taɓa fahimta addini ba. A ce maka ga ruwan randar rijiya, ga ruwan rijiyar Shehu Tijjani. To da ruwan rijiyar Shehu Tijjani da ruwan rijiyar Jakara me bambanci su? Ka kawo mana bambanci da nassi da hadisi da aya da Qur'ani. Ai ruwan da ya fi kowane ruwa a duniya kawai ruwan Zamzam ne. Sai ruwan da manzo Allah ya amfani da shi sahabbai suke shanyewa na alwalarsa, shi ma ba dan ruwan ba sai dan ya taɓa wa jikin annabi. Amma da ruwan da aka yi jegon Shehu Tijjani da ruwan da aka yi jegon kowane shehi duk ɗaya ne, da ruwan rijiyar unguwarku duk ɗaya ne. Kar ka ɗauka akwai wani bambanci, wallahi babu. Da gidan shehuwa ne da gidanku ba wani bambanci. Naku inda bulo da bulo ne ma shi na ƙasa ne a rushe a yi na bulo. Talauci ne yasa aka yi na ƙasar dama. Amma ba wata karama da ta bambanta gidan shehuwa da gidan wani, babu ita, babu wannan. Shi yasa zaka ga a musulunci irin waɗannan abubuwan is normal, da na wane da na wane duk ɗaya ne. Yanzu ka taɓa jin mutum ya je aikin haji ko umara an ce a kai shi ziyara gidan Abubakar? To Abubakar bai da gida ne? Amma a musulunci ba a zuwa gidan Abubakar don neman albarka. A'a, shi Abubakar ɗin da yana nan a yi aiki da abin da ya koyar na ilimi ko baya nan, da nan ake samun albarka.
A maganganun da yake yana da yawa, kar mu manta wasu musallake, mu dawo tun farkon. Yawa, mun ji dai maganganunsa na wannan bawa mu Allah da ya ɗauko ruwan gidan Shauti a rijiyan Shehu Tijjani. To Lawan Triumph da wanda ya ɗebo ruwan rijiyan Shehu Tijjani da wanda ya sha ruwan wankan gawa na wani ɗan iska Ibnu Taimiyya, me bambancin su? Da wani ya sana gani kace na kowane ɗan iska, kaga damirin kanmu zai zo kan waɗanda aka ɗebo kayan su din. Shi yasa ni ma na mayar maka da martani daidai da lafazi. Dan Ibnu Taymiyya mu wajen mu ɗan iska ne shi, ni ma mu ma yadda ka ɗauke mu ƴan iska, yadda ka ɗauki shehinai mu ƴan iska, to mu ma wallahi dukkan ku muna kallon ku ƴan iska ne, shegu sinannu, ba ku da bambanci. Shi yasa yadda ka mayar mana haka Allah ya bamu iko mu yi murmurama. Fa in a da yake kaga babu zagi a cikin lafuzan Shehu abin Sani Rijiya Lemu, ba mu zage shi ba. Shi yasa mutane su yi mana adalci. Allah ya ce fa in aqabtum bi misli ma fa in aqabtum, to aya ya tabi bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan aka yi maka kurama daidai. Saboda haka mu da kai din da malaman naka, yanzu akwai ɗan iskan da ya wuce wanda za a ɗauki ruwan wankan gawansa a sha. Kaddara ma ba wani bambanci a ciki. To wanda ya ɗauko ruwan rijiya ya sha da wanda ya sha ruwan wankan gawa, in ba dai tramol ɗin kake sha da gaske ba, akwai haɗi. Shi yasa yanzu fa ku kiyaye bakinku. Wallahi tallahi duk wani iskancin da kuka ɗauka kuka cire na shehinanmu, muna da kazanta da suka ninka namu da kuke gani so dubu. Yanzu wannan za a yi comparing wanda ya ɗebo ruwan rijiyan gidan Shehu Tijjani ya zo da wanda ya sha ruwan wankan gawa. Ko kai ɗan iskan aka baka ba za ka sha ba. Kuma ɗan iskan makazami, saboda kwarkwata ma yana da wani abun sosa kwarkwata a jikinsa. Wai shi Ibnu Taymiyya a prison ya mutu, a prison su nawa ake cakuda su ma a wa ya sani? To saboda haka gashi nan malam karatu kyauta. Gashi nan karatu kyauta. Gashi nan ka zo ka fassara wa shariba jama'atu wa shariba jama'atun wa shariba jama'atun alma allazi fudila min ghuslihi. Jama'a da yawa sun sha ruwan da ya rage na wankan gawan Ibnu Taymiyya. Wai wannan fashi yake da bakin magana fa ya ce dan an ɗebo ruwan rijiyan gidan Shehu Tijjani, wai wannan ɗan iskan shi yake da bakin da zai fito ya zagi wani. Wanda yake shan ruwan wankan gawa da wanda yake shan ruwan rijiya. Mu bari babu wani tafdili, ba wani lada. Amma dai wannan ruwa ne sarkakakke na sha, wannan kuma najasa ya sha, wannan kuma najasa ya sha, najasa ma mai ɗauke da kazanta. To ina bambanci? Wannan wanda yake wannan wai shi zai fito yayi magana da ruwan rijiyar Shehu Tijjani da ruwan kaza da kowane gidan kowane ɗan iska. Kun ji maganan yadda ya faɗa, bari a sake maimaita muku shi dan kar mu ga mutum.
Kai ka taɓa jikin Abubakar ma ba albarka. Yanzu wannan tabal matun ku ɗauko duk kilif ɗinsa ku bi, ina aya ɗaya ciki, ina hadisi ɗaya a ciki. Shi yasa naga wani matashi.
To kun ji ko? To yanzu sai yayi wanta da yanzu duk cikin al'ukudu duriya ba tarihin Ibnu Taymiyyah ka ina aya ina hadisi, ina aya ina hadisi. Banda kai dakiki, tarihin da yake ba tarihin Shehu Tijjani yake bayarwa. Kai yanzu gashi nan tarihin Ibnu Taymiyyah ake bayarwa. Yanzu ruwan wankan gawansa da aka sha ina aya ina hadisi. Labaran da ake bayarwa gungurungum, kai da kanka na tambaye ka, mala'iku suna kewaye da gawa kabarin Ibnu Taymiyyah. Na ce maka Ibnu Taymiyyah annabi ne, kace baka sani ba.
Na ce wannan shirka ne, kace baka sani ba. Na ce maka wannan bidi'a ne, kace baka sani ba. Na ce to mu ɗauka wannan kariya aka faɗa, kace baka sani ba. Kace mutumin da baka zauna da shi ba, baka yi zamani da shi ba, ya za ka yi kasan shi kariya yayi? Wannan da bakinka ka faɗa. To ina ayoyi, ina hadisai? Saboda haka dakikancin ku yadda kuke gaya wa mutane fa yanzu lokaci ya wuce. Wallahi yanzu lokaci ya wuce. Duk cikin al'ukur da ina ayoyi, ina hadisai? Labarai ne na wani mashirmanci, wani banza, wani shashasha aka rubuta, wanda duk cikinsa kazanta ne, wanda har an ci mutuncin manzon Allah a cikin wannan littafin. An ce ba za a yi amfani da maganar manzon Allah ba akan Ibnu Taymiyyah, wani sinanne la'anan ne.
Rubuta a Facebook ya ce wallahi abin da zai baka mamaki, in za ka yi shekara 1000 a gaban wannan ba za ka fahimci addini ba. In dai da wannan tatsuniyoyin ne da shiriritar, ba za ka taɓa fahimta addini ba. A ce maka ga ruwan randar ga ruwan rijiyar Shehu Tijjani, to da ruwan rijiyar Shehu Tijjani da ruwan rijiyar Jakara me bambanci su? Ka kawo mana bambanci da nasi da hadisi da aya da Qur'ani. Ai ruwan da ya fi kowane ruwa a duniya kawai ruwan Zamzam ne. Sai ruwan da manzo Allah ya amfani da shi sahabbai suke shanyewa na alwalarsa, shi ma ba dan ruwan ba sai dan ya taba wa jikin annabi. Amma da ruwan da aka yi jegon Shehu Tijjani da ruwan da aka yi jegon kowane shehi duk ɗaya ne. Da ruwan rijiyar.
Kun ji da ya faɗa ko? Da ruwan da aka yi jegon Shehu Tijjani, da ruwan da aka yi wankan Shehu, da ruwan kowane ɗan iska. Kun ji da ya faɗa. Shi sa kar ka ji na ga zafi. Shi sa na kawo maka misali da yake ban cewa wannan Sani Rijiyar Lemo irin wayannan zafafan zancen. Ka ji abin da ya ce, da ruwan da aka yi wa wankan Shehu. To yanzu shi wannan ɗan iska Ibnu Taymiya da aka yi masa wankan gawa, aka shanye ruwan wankan gawansa, akwai ɗan iskan da ya wuce shi? Ruwan wankan gawansa aka ɗauka aka shanye. Yanzu malaman da suka ɗauka suka shanye wannan ruwan, akwai 'yan iskan da ya wuce su? Malaman da suka rubuta wayannan zuwa a cikin littattafansu, akwai 'yan iskan da ya wuce su? Gaya mana. Wanda suka sha ruwan wankan gawa, akwai 'yan iska, tantiran 'yan iska irin wanda zai ɗauki ruwan wankan gawa ya sha. Alal akalla da in ka sha ruwan rijiya, ka sha ruwa halattacce tsaftatacce wanda zaka yi kai ibada da shi, zai ya kai wankan janaba da shi, zaka yi kai alwala da shi. Ruwa ce tsaftatacce sarkakakke, alma'u tahuru. Amma ruwan wankan gawa mutum ya ɗauka ya shanye, baka dubi wannan ba sai ruwan da ya ɗauko daga garin Shehu Tijjani na malaminsa na shehinsa don tabarruki. Kuma gashi abin da aka faɗa a farkon littafin, wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi tabarrukin ganinsa. Shi waye na Ibnu Taymiyyah da za a nemi tabarrukin ganinsa? Shi ma yadda suka nemi har suka sumbace shi, waye ya ba su dama su sumbaci gawa? Waye ba su dama? To, ku bar mana, shi ma ya je gidan shehinsa, bai ga shehin ba, ya ɗauko an ce wannan ruwan alwalansa, a wannan taburman shehinsa da ya zauna, ya ɗauka ya zo. Ko kuma an nemi albarkan hulansa a tariya, an ɗauko an nemi albarkan kwankwaɗo da yake sosan jikinsa da shi saboda yawan kwarkwata. Duk wannan siyar da shi aka yi a miliyoyin kuɗi saboda neman albarka. To shi ma ya je garin shehinsa Shehu Tijjani. In dai ku kuna da adalci, in ba ku yan iska ba ne, ya za ku fito kuna zagin wanda ya je ya ɗauko shi ma ruwan rijiya da taburman da Shehu Tijjani ya yi halwa? Wannan iskancin ba ya wuce a Nigeria fa yanzu. Ba ɗan iska da zai fito ya nuna mana yasa, saboda mun san sirrin ku ciki da waje. Mu je.
Duk ɗaya ne, kar ka ɗauka akwai wani bambanci, wallahi babu. Da gidan shehuwa ne da gidanku ba wani bambanci. Naku inda bulo da bulo ne ma shi na ƙasa ne, a rushe a yi na bulo. Talauci ne yasa aka yi na ƙasar dama. Amma ba wata karama da ta bambanta gidan shehuwa ne da gidan wani, babu ita.
To in ba bambanci, me yasa almajiransa suka sha ruwan wankan gawansa? Me yasa suka nemi albarkan ganinsa? Me yasa suka dinga sumbatansa?
Me yasa suka sha ruwan wankan gawansa? Me yasa suka cinye raguwar magariyan wankan gawansa? Me yasa suka siya fulan da ya wuce kuɗin tunani? Me yasa suka siya kwankwadon hannunsu in ba bambanci? Mutum ya hada fuska kamar birin goggo, in zai yi magana ba ya aunawa saboda hauka.
Babu wannan. Shi yasa zaka ga a musulunci irin waɗannan abubuwan is normal, da na wane da na wane duk ɗaya ne. Yanzu ka taɓa jin mutum ya je aikin haji ko
Wannan karya ne. A musulunci akwai bambanci. A musulunci akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin annabawa, akwai bambanci tsakanin banzanni, akwai bambanci a tsakanin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala cewa tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Akwai bambanci. Ku ne ku ma din nadiran kuke yi saboda akwai bambanci ne shi yasa suka je suka sha ruwan wankan gawan Ibn Taymiyyah. Saboda akwai bambancin ne aka siya fulansa ƙwaya ɗaya miliyoyin kuɗi. Suka siya abin sosa jikinsa miliyoyin kuɗi. Ku kanku kun san cewa akwai bambanci. Kariya ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam da kansa ya gaya wa sahabbai akwai Uwaisul Qarni, idan duk wanda ya yi zamani da shi ya je masa addu'a. Akwai bambanci a cikin mutane ma. Ku ji rashin kunyan da ya yi a gaba ma.
an ce a kai shi ziyara gidan Abubakar, to Abubakar bai da gida ne? Amma a musulunci ba a zuwa gidan Abubakar don neman albarka.
In ji ubanwa makaryacin banza. Ko da kuka hana ma ziyarar manzan Allah, ziyarar manzan Allah ma kun hana. Ibnu Taymiyya ya hana, yace ba a daura siddi takanas ta Kano a je a ziyarci manzan Allah. To saboda haka idan ka ce ziyarar Sayyidina Abubakar ba a yi, kai kaga ai daidai ne a wajenka, amma ba wanda ya hana a musulunci a je a ziyarci gidan Sayyidina Abubakar. Ba wanda ya hana a masa a musulunci. In akwai aya ko hadisi da ta hana a je a ziyarci gidan Sayyidina Abubakar ko Umaru ko Usmanu ko Aliyu, ka zo ka faɗa. Akwai saba a masajid a Madina, muna zuwa mu ziyarce su, masallatai ne na Sayyidina Abubakar, na Sayyidina Aliyu, na waye na waye da suka gina, muna zuwa muna ziyarta. Kuma yau in mun san inda ga gidan Sayyidina Abubakar, in mun je za mu je mu ziyarci gidan Sayyidina Abubakar. Ba da ma Wahabiyawa sun baje abun tarihin ba, kowanne abu abun ziyara ne, abun neman kuma tabarruki ne. In dai za a nemi tabarrukin ganin Ibnu Taymiyya, me zai hana ba za mu je mu nemi ganin gidan, mu nemi tabarrukin ganin gidan Sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu ko masalar ko wasu asaru nasu ba?
Din da yana nan a yi aiki da abin da ya koyar na ilimi ko baya nan, da nan ake samun albarka. Kai ka taba jikin Abubakar ma ba albarka za ka samu ba, inda aka ce a shafi jikin.
Ƙarya kake yi. To yanzu kace taba jiki da ba inda za ta, to me yasa suka dinga sambanta Ibnu Taymiyya? Me yasa aka ce wa tabarraku bi ru'yatihi? Ka fito, ai zaka zo kan wannan gurin, ba kana fasara al'uqudu durriya ba, kariyanka ta ci kariya, zaka zo wannan gurin ko ba jima. Shi yasa na sa maka target, zaka zo wannan gurin, sallakewa zaka yi ko karantawa zaka yi. Gashi nan wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, haka kuma fa fa'alna misla zalika wa hadaraha nisa'u, mata sun halarci wannan, fa fa'alna misla, suka aikata duk abin da maza suka aikata.
Abubakar a nemi albarka. Domin kai haka ka sa Abubakar kishiya ga Annabi. Manzo Allah ne kadai ake taba jikinsa a samu me?
Kaji ba, kaji ba.
A sha yawunsa a samu albarka, a sha bawalinsa a samu albarka. Amma ba wani sahabi, kai ko ƴaƴan Abubakar ba su taba shan yawun ubansu ba. Amma kai ka zo
To yanzu kaga wannan sai ka ɗauka magana wai in ka taba jikin sayyidina Abubakar wai ka nema wa manzon Allah kishiya, ka ji wawa da kiki. Yanzu addini yana hannun wayan nan, yaya addini ba zai lalace ba? Yan ta'addan addini. To manzon Allah da kansa shi ya ce ba wai sayyidina Abubakar ba Umaru ba, ba Usman, ya ce su sayyidina Abubakar da Umaru su je wajen Uwaisul Qarni ya yi musu addu'a, su nemi albarkan Uwaisul Qarni. Yanzu Uwaisul Qarni shi ma abin nan an nema manzon Allah kishi yake nan. Mutane wai sai kun soke darajojin bayin Allah. Malamin wannan haukansa in zaka biya yana da yawa. Idan wannan mahaukaci ne, Ba wani abu na ilimi a cikin maganganunsa kaf gaba ɗaya, shirme da shiririta. Saboda haka in ka isa ka fito ka warware maganan da muka yi. To kar mu ci lokaci da yawa. In ka ce ruwan gidan wannan ya ɗauko shehin Zaria ya ɗauko ruwan gidan Shehu Tijjani da tabarman gidan Shehu Tijjani wanda ya yi halwa. To da wanda ya sha ruwan wankan gawa na waye ya fi muni da tijo? Yi wa kanku hisabi tun a nan duniya. Wayannan tatattun 'yan iska ne, tatattun 'yan bidi'a ne, tatattun mushrikai ne. Bilal la ilaha illallah. Wai wannan mutum dan an ɗauko ruwan rijiya an dawo da shi, ruwan rijiya nan zaka iya ka sha, ka yi alwala, ka yi wankan janaba kaf ya yi maka ibada. Amma bayin da za wankan da aka wanke wani ɗan iska gawansa in ɗauka in sha. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك.